To, babu shakka zaɓen da ya wuce na 24 watan Fabrairu akwai ƙorafe-ƙorafe da koke-koke na magudi da musgunawa da amfani da jami'an tsaro, wanda duk kowa ya sani a ƙasar nan da a duniya ma, saboda yanayin yadda kafofin yaɗa labarai yanzu suke. Abin da ya faru a ƙauye kamar nan a Dutsin-Ma, za ka iya ganin shi a Amurka ko wata ƙasa, ba ɓoyayyen abu ba ne. Saboda ba wani dogon bayani zan mana kan wannan ba, sai dai ba ku shakka akwai buƙatar Najeriya, musamman hukuma wato gudanar da ayyukan zaɓe, da tashi tsaye ta ƙara jajircewa ta inganta maganar yadda ake zaɓuɓɓuka a Najeriya. Akwai rauni ƙwarai da gaske, ba ni ba nan, duk mutanen Najeriya da mutanen ƙasashen ƙetare sun yi koke-koke kan wannan abu. Abu na farko da na samun kiraye-kiraye yau da safe a nan garin Dutsin-Ma shine ba cikin garin Dutsin-Ma ma ba, a cikin jihar Katsina, kuma ina zato a sauran faɗin tarayyar Najeriya. Amma dai nan inda abin ya shafa in nake magana a kai, akwai abin da ake cewa low voter turnout. Ko kanku 'yan jarida kun zagaya kun gani, ba wani abu ne ɓoyayye, abu ne fitacce. Mutane sun ƙi fita su je su jefa ƙuri'a. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da ni nake zato ya jaza wannan shine mutane su je su kaɗa ƙuri'a su ga abin da ya fito sakamakon ba daidai yake ba. In har za su je su jefa ƙuri'a su zo su iska akasin haka aka nuna ko aka rubuta ko ana ta faɗa, to gaskiya da yawa za su ce bari su zama gidansu, ba amfani su je su ƙuri'a. Ni abin da ke zato kenan ya faru, ɗaya daga cikin dalilan da zai sa mutane suka fita. Sannan kuma sai a ce kamar jami'an gwamnati ana samu suna yawo da 'yan sanda da wasu jami'an tsaro, suna bi suna zuwa rumfa rumfa. Rumfata an kama da rahoto yau da safe cewa akwai kantoma na Dutsin-Ma ya kwashi 'yan sanda da jami'an tsaro, ya je na ta hayaniya, ya ce ma zai sa a kama 'yan jarida. Wannan shi shugaban 'yan sandan Najeriya ya yi magana kan wannan, ya ce kada wani jami'i ya riƙa yawo da jami'an tsaro yana zuwa rumfa. To a Dutsin-Ma wannan ta faru. Wancan karan ma akwai wasu suka riƙa ɗaukar 'yan sanda da sojoji suna yawo gari gari, ƙauye ƙauye, rumfa rumfa, suna wato matsa ma masu jefa ƙuri'a ko suna tsoratar da su ko suna firgitar da su dan a yadda aka ga dama. Wato a je a soke takarda, dan akwai complaint wancan zaɓen da ya wuce. Wato sai ka ga takardar sakamakon zaɓe, amma an soke ko an gyara, wato alƙalumman an canja su, an sa duk gashi nan. Wani ma ba sa hannun wanda ya zo ya wakilci jam'iyyar shi saboda ya fushi ya ga soke-soken da aka yi da gangan. Rumfuna da yawa in ka bi a cikin ƙaramar hukumar da sauran jihohi duk gaban na jihar Katsina, za ka iske rumfunan nan result ɗinsu, sakamakon su an tamfarar da shi. Har a yau yanzu in za su fiddo maka takardun zaɓe na jihar Katsina, za ga wancan zaɓen da ya wuce an sossoke ƙuri'u na wasu jam'iyyu, musamman jam'iyyar mu ta PDP. Mun san an soke mu kusan ƙuri'a 200,000 daga zaɓen da ya wuce. In aka je za su fiddo takardun su gwada ma jama'a tsakanin da Allah, ko ku ɗan jarida ne, ku je ku bincika su gwada muku. So in za a ɗauko su ɗauko muku rumfa kowace, ko da ake ko sokewa ko ƙarawa. Wannan ba dimokuraɗiyya ba ce. Amma muna kira ga wanda abin ya shafa su tashi tsaye a jajirce a gyara. Abin gyaran ya shafe mu duka. To kuma akwai abubuwa da dama wanda ya kamata mu kanmu 'yan siyasa wato mu riƙa la'akari da su. Yanzu kuma lokacin da muna nan muna office, ai na kira mutanen opposition party CPC, na ba su kwamishinoni. To alƙawari ne ina neman wanda za su zo su taimaka a ci gaba da jihar Katsina. Kuma in wata jam'iyya da ta zo ta ma alƙawarin taimaka jama'a kenan dan ba ta ci zaɓe ba, ba dalili ba ne in hana su dama, 'yan jiha ne, 'yan ƙasa ne, in hana su dama su zo su ba da gudunmawarsu. To amma abin da muke gani yanzu akasari mafi yawan lokuta, jam'iyya in ta ci ta kaɗai sai 'ya'yanta. Mu ko an san policy ɗin mu a jihar Katsina, kowa ya sani abin da duk muka ce mun ɗauko muna yi, duk wanda ke ɗan Katsina da haƙƙi. Mun ba da free education. Akwai inda muka ce kada ɗan CPC ya samu free education ko APC sai ɗan PDP? Mun ba da taki. Akwai inda muka ce kada a ba ɗan wata jam'iyya sai ɗan PDP? Mun kai 'ya'yan mutane karatu ƙasashen waje kyauta. Akwai inda muka ce kada? Akwai da yawa daga cikin su iyayensu 'yan jam'iyyar APC ne har gobe, kuma sun je sun qualify as medical doctors, nurses, professor, dentists da geologists da sauran engineering ko da su. Amma yanzu abin da ake tare da shi yanzu a nan jihar Katsina, abin da na tabbata kun sani, na sani, in kai ba jam'iyyar mai mulki kake ba, shi kenan ba ka da haƙƙi cikin dukiyar Katsina ba a alƙa. To ya za a yi demokradiyya ta ci gaba haka? Saboda haka ina kira ga duk wanda abin ya shafa, musamman mu 'yan siyasa, mu riƙa tunanin al'ummar da muke kirari za mu shugabanta da musu alheri kuma samu sauƙi ga rayuwarsu, samu sauƙi ga rayuwarsu.